Assalamu alaikum. A wannan bidiyo insha Allahu zan nuna muku yadda ake siyan wato share cikin sauƙi. Zan siya share ta kamfanin BUA Cement. So gashi nan kamar yadda kuke gani, zan yo ƙasa, za ku ga gashi nan ina da ₦3. So kuma shine wallet ɗina na NGN, wato abin da nake da shi kenan. Wannan da kuka gani dala 7 ɗin nan da ɗigo biyu, so abin da nake da shi ne na share da na siya da sauransu, wato hannun jari da na sissiya. So wannan gurin da aka rubuta NGN wallet ɗin nan, so shine inda zan yi amfani da shi. To amma kuma kun ga babu kuɗi a ciki. To gashi nan na taɓa shi. So gashi nan ya buɗe min inda zan ga wajen deposit da kuma transfer. To zan taɓa gurin da aka rubuta deposit. Gashi nan kun gan shi nan gurin, zan taɓa shi sai na yi depositing, sannan sai na je na siya. So ina so zan sa 5,300 saboda ba a siyan wato hannun jari sai ya kai 5,000 zuwa sama. To saboda charges da za su yi da commission da za su ɗauka, zan sa 5,300. Insha Allahu na san za ta ishe ni komai da komai. So yanzu a nan gurin kawai sai na rubuta wato 5,300. So kun ga na rubuta 5,300. So a ƙasa ga guri nan da aka rubuta deposit, sai na taɓa shi. Amma kafin nan za ku ga ga minimum deposit na ana sa 1,500 da naira 20, shine abin da za ka iya sawa. A dala zai tashi wato $1 kenan. Kun gani, in ka sa 1,520 shine ka sa $1. So gashi nan zan taɓa gurin da aka rubuta deposit ɗin nan, gashi nan za ku gan shi a ƙasa. So na taɓa deposit, sai aka ce min "Select payment type". So zan zaɓi wanne hanya zan bi ne depositing ɗin. Za ku ga akwai na farko direct transfer, wanda shine yafi sauƙi, kun gan shi nan. So idan ina so zan yi direct transfer, kawai na shiga ta cikin account ɗina na turo 5,300 nan, za a ɗaukan min ₦150 ko ₦100. Na ƙasa shi kuma debit card, idan ina so zan sa kati na, shi kuma za a ɗaukan min ₦74. Sai kuma wannan na ƙasa shi kuma zan yi magana ne da customer care, sai na tura musu kuɗin, sannan sai su sa min a cikin wallet ɗina. So kun ga wanne yafi sauƙi? Kawai gwara na shiga na yi transfer. So zan zaɓi wannan na farkon da aka rubuta direct bank. So kun ga na taɓa shi, za ku ga gashi nan naira account detail ɗina ya fito. Wannan shine account number na da zan kwafa. Wannan kuma shine sunan wato kamfanin bankin, wato Moniepoint kenan. Za ku ga a gaba an rubuta sunana. So sai kuma nan gurin shine charges ɗin da za su yi, ko su ɗaukan min ₦100 ko su ɗaukan min 150, ya danganta da abin da na sa. So yanzu zan tafi wajen banki na tunda na riga na kwafa. Gashi nan na shigo cikin Opay kamar yadda kuke gani, na taɓa wajen transfer. So yanzu zan yi pasting wannan account da na kwafo. Gashi nan ya nuna min Moniepoint. So kun ga gashi nan ya fito, ga sunana nan ya fito. So kawai sai na tura abin da na rubuta a can, 5,300, gashi nan na sa. So yanzu a nan gurin kawai zan iya sa sunana a wajen note ko narration, optional ne, amma gashi nan na sa. So gashi nan kamar yadda kuke gani na taɓa confirm. So gashi nan na taɓa pay. So gashi nan ya tafi kamar yadda kuke gani, har na sa password ɗina, ya na sa fingerprint, ya tafi. Gashi nan na riga na tura 5,300 a cikin wannan wallet ɗin nawa kamar yadda kuke gani. Yanzu na yo back. So na ƙara yin back, yanzu zan yi refreshing. So wannan naira ukun da kuke gani, yanzu nan za ku ga 5,000 ɗina ta hau kai. Kun ga yanzu ina da 5,200 da naira 3. To kun ga sun ɗau ₦100 kenan. So yanzu zan iya zuwa na sai wato hannun jari tunda na riga na sa kuɗi a cikin wallet ɗina. So kun ga yanzu gashi nan ina da 5,200, wanda insha Allahu ta ishe ni har commission ɗin da za a ɗauka. So kun ga ga balance ɗina nan yanzu, kun ga ina da a wallet ɗina ina da 5,200 da naira 3. Kun ga yanzu ba naira uku ne da ni ba. So yanzu bari na tafi sama, sai na je na shiga cikin kasuwar, wato kasuwar gashi nan NG stock, wato kasuwar hannun jari ta Najeriya. Gashi nan kamar yadda kuke gani. So gashi nan na taɓa ta, wanda za ku ga already ina da wasu wato hannun jarin a ciki. Za ku ga gata nan, za ku ga ina da Julius Berger, wannan ta saman nan. To already na riga na siye ta. So shi yasa kuka ga ita ce ta zo a farko. So in na taɓa nan see all ɗin nan, so za su fito min da hannun jari ga su nan kala-kala na Najeriya. Wannan ita ce kasuwar hannun jari ta Najeriya ta cikin wannan application ɗin, wanda za ku ga gata nan, ga su nan, ga su nan, duk waɗannan hannun jari ne na kamfanoni da muke da su na cikin gida Najeriya, wanda kowanne a nan gurin zan iya zuwa na sai wato hannun jari a gurinsu, wato in sai stock a gurinsu, in sai share kenan. So ga su nan dai ina ta dubawa na rasa wanda zan siya. So wanda nake nema ban gansu ba. Wani lokacin idan baka gansu ba sai kai searching. Idan kana da wato code ɗinsu, sunansu, in ka rubuta A sama wajen search za ka ga ya fito ma. So wani lokacin ba sa fitowa gaba ɗaya. Kun ga a nan ai ba gaba ɗaya ba ne, sun fi haka yawa, amma za ku ga kun gan su iya Zenith ne ƙarshe. So idan kana son kawai sai kai searching. To ni yanzu kawai zan sai wannan BUA Cement ɗin nan. Kun ga gata nan. So bari na taɓa ta, gashi nan kun ganta nan, duk guda ɗaya ₦151.8. Gashi nan na taɓa kanta. Kun ga gashi nan ta buɗe mun. So wannan ita ce share ta kamfanin, wato hannun jari na kamfanin siminti na Dangote, wanda yanzu haka a kasuwa tana nan a ₦151. Gashi nan na taɓa buy. So a buy ɗin shi ma za ku ga kala uku ne. Akwai buy now, wannan na farkon kenan, wanda in na taɓa a yadda take a kasuwa za a siyar min, shine buy now. Sai kuma na ƙasa da aka rubuta limit order, shi kuma zan zaɓi farashin da nake so. Sai kuma wanda aka rubuta wato stop order, shi kuma sai in ta tashi tukunna sannan za su siya min. So wannan shine dai bambance bambancin su. Kun ga wannan na farkon shine buy now, wanda idan ka sa buy now za ka siya. To gashi nan na taɓa shi. Yanzu zan taɓa wato adadi na share da zan siya. Za ku ga a sama an rubuta number of shares. So yanzu zan rubuta wato hannun jari guda nawa nake so na siya a shi wannan kamfanin na cement. Kun ga ina da 5,200. So yanzu bari na shiga cikin calculator na lissafa. So yanzu kun ga na shigo cikin calculator na sa 5,000, bari na raba ta wato guda 151. Kun ga kenan zan iya siyan share guda 33 a yadda lissafi na ya bani. So kun ga na sa 33, gashi nan ya kama 5,000 da naira 9. So kun ga ai wannan is okay. Zan iya ƙarawa, zan kuma iya siyan sa, amma bari na bar a haka. Gashi nan sai na taɓa wallet ɗina ta Najeriya, tunda a ciki nake da wannan 5,000 ɗin. Gashi nan na taɓa kamar yadda kuke gani. So wannan a nan gurin an bani review na order ta, wanda zan iya screenshot ɗinsa yanzu haka, sabida in case ko da nan gaba idan na manta akan nawa na siye ta, in na duba wannan screenshot ɗin insha Allahu zan gani. So yanzu na yi screenshot ɗin wannan. Sannan kuma a ƙasa gashi nan inda aka rubuta place order, ga commission da za su ɗauka, ga estimating na komai da komai, wanda tunda kasuwa yanzu a rufe take, so sai lokacin da aka buɗe kasuwa sannan za su siya min. Wannan shine adadin share da zan siya, guda 33. Wannan kuma shine price na share ɗin wanda take yanzu a kasuwa. Wannan kuma shine estimate amount. Abin da yasa suka ce estimate amount, idan farashi ya canza komai zai iya canzawa. Kun ga nan estimate commission, idan farashi ya canza commission zai canza. Nan kuma total shine abin da za su ɗaukan min, 5,000 da naira 93. Gashi nan na taɓa review, na taɓa place order, gashi nan ya tafi yana yin wato sending order. So yanzu zan jira, idan komai ya kammala za su yi min wato messages. So gashi nan sun ce order submitted. Yanzu shikenan na yi submitting na order, wanda duk lokacin da aka ce safiya ta yi an buɗe kasuwa za su siya min wato share ɗin nan da na siya. Yanzu kun ga balance ɗina ya dawo ₦110 nake da shi. Sannan kuma in na dawo wajen share ɗin nan za ku ga gata nan a sama, amma za ku ga an rubuta pending order. Kun ganta nan a saman ta, za ku ga an rubuta pending order. To tunda yanzu kasuwa a rufe take, to sai gobe an buɗe kasuwa sai su siya min. So gashi nan kamar yadda kuke gani, gashi nan buy more. Idan ina so na ƙara siyan wata kawai zan iya taɓa wajen buy more. Idan kuma ina so na cancel, zan iya cancel sai kuɗi na ya dawo cikin wallet ɗina. To amma ba cancel zan yi ba, dama siya zan yi. Gashi nan kamar yadda kuke gani. So ina jin ma kamar ta sauka, na ga ta ɗauke wajen pending. So kun ga gashi nan kamar yadda kuke gani, gashi nan order submitted again. You are buy, gashi nan ya tafi successful. So kun gani yanzu wato wealth ɗina ya dawo $10. Kun gan shi ma ya ƙaru a maimakon wannan. A maimakon da kun ga $7 yake nunawa. So yanzu order ta ta riga ta tafi, komai ya riga ya kammala ma kenan, an riga an siya min. So gashi nan kamar yadda kuke gani, kun ga da nan gurin za ku ga bai kai haka ba. Gashi nan wannan shine adadin wato stock da nake da su. Ga su nan ina da guda biyu. Gashi nan za ku ga ina da wannan ɗin nan, ga su nan guda biyun nan. So wannan su ne wato stocks da nake da su a portfolio na kasuwar Najeriya. Ina da BUA Cement yanzu, sannan kuma ina da Julius Berger. So wannan shine dai a taƙaice yadda mutum zai shiga ya sai hannun jari a kasuwar Najeriya. So idan kana so, kana sha'awa, akwai class da muka buɗe wanda muke yin training, muke koya wa mutane yadda ake yin wannan kasuwanci na share.
So idan kana da sha'awa, kana da ra'ayi, za ka iya tuntuɓa ta. Allah ya ba mu sa'a, amin.